Me malam zai ce akan wannan?
To, alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi wa sallim. A bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da ke iya sauraronmu daga wannan kafar yaɗa labarai, duka ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillahi, kamar yadda ka yi wannan tambaya cewa Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban ɓangaren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da aka raɗa ma suna mai hedikwata a Kaduna ko ɓangaren Kaduna, ya kawo min ziyara ta musulunci a gida. Ni kuma da na zo zan tafi ibada ta umra zuwa ƙasa mai tsarki, sai na biya a Katsina gidan Sheikh Yakub Musa Hassan don wata munasaba ta ɗaurin aure, kuma daga nan muka yi zumunci tsakanin junanmu. To ni ga wanda ya san yadda rayuwata take, ni wa'innan rabe-raben Allah shine shaida ba ni ƙaunarsu. Kullum babban abin da na fi murna da shi shine haɗuwar al'ummar musulmi guri guda, musamman ma ahli sunna wal jama'a. Ai idan muka yi wani abu da Bahaushe ke cewa waiwaye adon tafiya, da ni ne shugaban majalisar malamai a ɓangaren ƙungiyar Izala a wacce su Sheikh Abdullahi Balalau suke jagoranta a yau. Na yi shekara kusan 22 ko da uku ne nike jagoranta su. Ana cikin wannan tafiya sai Allah mai girma da ɗaukaka ya anshi ran Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai.
Amin.
Sai a daidai wannan lokaci sai Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ɗauko dukkan tawagarsa ya taho Bauchi wajenmu don ya mana ta'aziyyar rasuwar Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad. Wannan ta'aziyya da ya zo, bayan ya yi ta'aziyya, ba ni mantawa a ranar bayan ya zo ta'aziyya ya zo da kayan abinci a pick off, aka shigar da su gidan Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad. To sai kuma ya ci gaba da kira, ya kama sunayen wasu daga cikinmu, ya ce ya kamata mu ji tsoron Allah, mu zo mu dunƙule mu haɗa kai guri guda, mu tafi tare. Sai ya fara ambato wa'innan iyaye namu masu albarka, ya ce yau ina Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, yau ina Sheikh Ismaila Idris, yau ina Alhaji Musa Mai Gandu, yau ina wane. Bai ɗau lokaci ba yana wa'innan bayanai sai da idanuwan dukkan wanda ke gurin ya cika da hawaye. Ya ce to inda fa suka koma a kwana a tashi mu ma can za mu tafi. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu dawo mu dunƙule mu haɗe mu zama abu guda. Wannan dalili ya sa a wannan rana kiran da ya yi aka amsa, aka ce to sati 2 nan gaba a haɗu a Kaduna, a zauna a nan masallacin Sultan Bello, tunda daga nan ne Malam Abubakar Gumi ya fara wa'azin nan har ya samu karɓuwa a ƙasashe baki ɗaya. To mu zo nan gurin mu zauna a haɗu a tattauna. To Allah bisa ikonsa a wannan lokacin shi Sheikh Sani Yahaya Jingir ya zauna da dukkan Sauran iyayen ƙungiya da yake tare da su suka tattauna. Mu kuma a lokacin muka je Katsina, su Sheikh Abdullahi Bala Lau suka biyo nan suka ɗauke ni muka je Katsina, muka zauna muka tattauna. Don a wancan janibin, a wa'innan ɓangarori biyu, a ɓangaren tafiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai hedikwata a Jos, shugaban malamai shine shugaba na gaba ɗaya. Ɓangaren tafiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ɓangaren Kaduna, shugaban ƙungiya na administration shine shugaba na gaba ɗaya. To sai a lokacin suka nemi su jawo hankali na ne in zama shugaba, na ce a kai Malam Abdullahi kai ya kamata ka zama. Alhamdulillahi, Allah ya nufa bayan an yi wannan zama na kowa ya yi zama da mutanensa, aka zo muka haɗu a Kaduna, sai aka yi zaɓe guda takwas. Me zaɓe guda takwas? Sai aka zaɓi shugaban majalisar malamai da mataimakinsa. Kaga aka yi ittifaƙi, Sheikh Sani Yahaya Jingir shine shugaban malamai, ni mataimakinsa. Sai aka zaɓi Sheikh Abdullahi Balalau shugaban gudanarwa, aka zaɓa mai mataimaki wani dattijo da ake kira Alhaji na Alhaji. Shi Alhaji na Alhaji Azare shine shugaban gudanarwa a wancan ɓangaren a lokacin. Shi kuma Malam Abdullahi a nan. To kaga a nan in ni can na zama mataimakin malam, to a wancan ɓangaren kuma ya kamata a ba ɓangaren su Sheikh Balalau jagoranci, ma'ana a bamu, don a lokacin muna tare, a bamu ɓangaren shugabanci. Sai aka ba Malam Abdullahi Balalau, sai Alhaji na Alhaji Azare shugaba a wancan ɓangaren, shi kuma sai ya zama mataimakin Sheikh Abdullahi Balalau. Sai aka sake dawowa aka ce to wajen sakataren ƙungiya, sai aka zo nan kuma aka zaɓi Sheikh Muhammadu Kabiru Haruna Gombe a matsayin sakatare janar. Sai aka ɗauki Alhaji Adam Musa wanda yake sakatare a wancan ɓangaren, sai zama mataimakinsa. Sai kuma aka sake dawowa ɓangaren 'yan agaji, sai aka ɗauki Isa Waziri Muhammad Gombe, shine daraktan 'yan agaji, sai Imam Mustapha Sitti sai zama mataimakinsa. Kaga an zaɓuɓɓuka huɗu amma mutum takwas. Sai aka ce to sauran abubuwa, maganar sunan ƙungiya, maganar motocin ƙungiya, maganar makarantun ƙungiya, maganar duk sauran abubuwa, to a dunƙule su a yi masu kwamiti. Sauran a hankali a kammala. Sai aka zaɓi Sheikh Abubakar Giro Argungun, Allah ya gafarta masa, ya zama shine chairman na wannan kwamiti. Aka haɗa shi, ina jin in ban manta ba, da wajen mutane 12. To kaga wannan shine asalin abin da aka yi a baya. To bayan Allah ya nufa an yi wannan, an fara tafiya, sai su ɓangaren su Sheikh Abdullahi Balalau sai suka ga ba za su iya ci gaba da wannan tafiya ba, sai suka nemi kamar a maida ta ƙawance. Na yanyanke abubuwa ne don ba zan ce zan ɗauki abubuwa detail ba. A ƙarshe ta wannan dalilin haɗuwa aka zo aka sake rabuwa. Suka nemi in sake dawowa mu koma ɓangare guda kamar yadda muke da. Na ce gaskiya ina jin nauyi, ina jin kunya a ce mun zo mun yi taro, mun gaya ma duniya mun haɗu, kuma a yau mu sake dawowa mu rabu. Na ce wallahi ni ba zan iya wannan ba. Wannan shine dalilin da ya tsai da ni, ya zama har zuwa yau ina nan tare da Sheikh Sani Yahaya Jingir a matsayin mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa a wancan tafiya. To sai kuma aka ce a yau sai ga Sheikh Abdullahi Balalau ya kawo mun ziyara. Wannan ziyara tana da mahimmancin gaske, domin magana ta gaskiya tsakani ga Allah, Mafi rinjayen mutane ba su san menene ya kawo Sheikh Abdullahi Bala Lau gidana ba.
Allahu akbar.
Wata munasaba ce ta wasu aurarraki da za a yi.
Allahu Allahu
Ita ta kawo shi gidana. Akwai munasabar ɗaurin auren ɗansa Zakariya.
Allahu akbar.
Ɗan nan nashi akwai wani mutum mai albarka wanda ake kira Ustaz Sa'idu a Yola yake.
Na'am.
Ustaz Sa'idu ɗin nan kusan in muka hararo kafuwar sunna a cikin garin Yola, kila ma mu ce har da Adamawa, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya tsayin daka suna ta kankama. Ba ni mantawa muna karatu a Katsina Arabic Teachers College, ya sha zuwa ya ɗauko mu daga Katsina ya tafi da mu Yola mu yi wa'azi. Bayan mun gama ya ɗauko mu ya dawo da mu Katsina. To shi wannan Ustaz Sa'idu a tarbiyya irin ta jagoranci, shi ya fara jagorantar Sheikh Abdullahi Balalau a matsayin kamar shi ne jagoransa.
Allahu akbar.
To sai Allah ya nufa ɗan Malam Abdullahi Balalau zai auri ‘yashi.
Allahu akbar.
Kuma shi Sheikh Abdullahi Balalau ya san na san alaƙar su, kuma abin da muka daɗe da gurin a ƙulla wannan alaƙar ne.
Haka.
To saboda ya san yadda nake da murna da abin, sai ya zo ya gaya mun wannan.
Allahu akbar.
Sannan har ila yau akwai wani ɗan babban malami da yake neman yarinyar wajena, sai ya tsanantu da Sheikh Abdullahi Balalau. Sai Sheikh Abdullahi Balalau ya ce to a iya fahimta ta alaƙa ta da Malam Yusuf Sambo, ko ɗaukar yarinyar nan ne na ce na bayar, ba zai Musa ba. Amma tun da haƙƙin shi ne, ‘yar shi ce, duk da haka zan tashi in je in same shi. To in ya so daga nan kuma sai mu tattauna wasu abubuwa. Ya ce in har za mu zo muna haɗa auratayya tsakaninmu, muna haɗuwa, to za mu samu ainihin kusantar juna, gaba da wasu kalmomi da wasu abubuwa da ke gudana tsakaninmu duk za su guje.
Haka.
Tana iya yiwuwa ma Allah ya sabbaba wannan dalilin ya sake zama dalilin haɗuwanmu da dunkulewanmu guri guda.
Allahu akbar.
To wannan bayanan da ya yi su ne asali.
Allah.
Kuma bayan mun keɓantu ni da shi, ni ne wanda na kawo maganar haɗuwa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ni na kawo mai maganar lallai ne mu sake dawowa mu dunkule mu haɗu mu zama abu guda.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To bayan mun yi wannan, sai ya zamanto shi kuma Sheikh Yakub Musa Hassan, kamar yadda wasu sun sani wasu ba sani ba, na auri 'yar Sheikh Yakub Musa Hassan.
Haka.
Kuma akwai haihuwa 'ya'ya huɗu tsakaninmu da su.
Allahu akbar.
Kaga in an yi aure akwai 'ya'ya, ko ana ganin an rabu ba a rabu ba.
Wannan haka yake.
Domin kullum zai yiwu cewa yaran nan zan gaisa da su, zan gaisa da iyayensu, zan gaisa da kakanninsu da sauran abubuwa.
Haka yake.
Kaga ba a rabu ba.
Haka ne malam.
To akwai wata yarinya wadda ta samu miji a cikin 'ya'yan Alhaji Sabo Musa, ƙanin Sheikh Yakub Musa.
Allahu
Yarinyar da ta samu miji ɗin ta taɓa zama a gidana a hannun waccan yarinya 'yar Sheikh Yakub Musa matata.
Allahu akbar.
To sai zamanto ta samu miji daga nan Kaduna. Kuma ni na shiga ne ruwa ne tsaki aka kulla abu.
Allahu akbar.
Kaga a zo a ce za a ɗaura aure ba ni, ba a kyauta ba.
Haka ne.
To zan yi munasaba da lokacin wucewa ta tafiya umra, sai na biya aka yi ɗaurin aure da ni, kuma aka yi wa'azi na walima da ni, kuma daga can na wuce Saudi Arabia.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To wannan kenan. To bari mu dawo asali.
Na'am.
Ai ita maganar haɗuwar kan al'ummar musulmi guri guda abu ne wanda yake wajibi. Ko da su Sheikh Abdullahi Balalau a baya sun yi kuskure na bayan mun haɗu sun sake rabuwa.
Haka.
To yau idan suka sake dawowa suka ga irin waccan fa'idar da ni na tsaya a kanta ban gushe ba, to a ƙa'idar musulunci ba za mu ƙyamace su ba.
Haka.
Domin nassin Alƙur'ani ne Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu واختلفوا min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Kada ku zamanto kamar irin mutanen nan waɗanda suke ta saɓani da juna suka rarrabu bayan ko ga hujja ga dalili duk ya zo. Ai mu al'ummar musulmin Najeriya a yau, in ma a baya ba mu gane mahimmancin haɗuwar kan al'ummar musulmi ba, to a yau ya zama wajibi mu ƙara fahimta fiye da komai. Muna ji muna gani an kasa siyasa a faifai.
Haka.
A wa'inda ba musulmi ba suka ware kansu, suka yi wani waje. Mu kuma musulmi muka zo muka rarraba, wane daban, wane daban, wane daban, wane daban, har abin da ya faru a kanmu a yau ya faru.
Haka ne.
Aka zo aka kafa gwamnati da sunan Muslim Muslim ticket, amma a ƙarshe aka kwashe duk manyan mukamai na alfarma aka ba wa'inda ba musulmi ba.
Haka. Haka.
Ina maganar Muslim Muslim ticket?
Babu.
Kaga babu.
Haka ne.
To kaga ko a wannan gaɓar ya zama wajibi mu fahimci mahimmancin haɗuwar kan al'ummar musulmi guri guda. In mu ne tsantsa musulmi masu sulɗa masu iko akan ita jam'iyyar, mu muka yi ruwa muka yi tsaki, mu malamai masu wa'azi musamman ƙungiyoyin musulunci, muka tsaya muka ce wane ne zai zama shugaban ƙasa misali.
Haka.
To ba za a tafi kara zube ba, sai an tabbatar da cewa to in an zo an kafa gwamnati, to in an zo za a raba mukaman nan, dole malaman nan da suka jagoranci yadda za a kafa gwamnati, to da su za a zauna a yi shawarwarin yadda za a rarraba mukaman da za a bayar. Ba wai malamai su zo su yi ma 'yan siyasa kamfen ba, bayan an zo an kafa gwamnati a zo mu zama 'yan kallo ba. Ka yi haƙuri in kawo maka misali da maganar wani mawaƙi.
To akramakallah.
Shata.
Haka.
Ya ce neman auren a je shi da ni, ɗaurin aure a je shi da ni, a taho ɗauko amarya wai ni a ce mani yanzu ba bid'a. Ya ce to bari sa ɗauko amaryar ni ko in bi ta baya ina ta kiɗa ina waƙan mu ta 'yan yara yarinya kake ba su bado. Misali na yi.
Na'am.
Kaga in aka ce an wayi gari malamai su za su yi kamfen a kafa gwamnati, amma wajen rabon mukamai su zama 'yan kallo, ai an yi baya ba zani.
Haka. Gaskiya.
Saboda haka nassin Alƙur'ani Allah ya sake ce mana mima Allah da'a, mima manzon Allah da'a, sai ce wala tanaza'u, kada ku riƙa munaza'a tsakaninku. Ma'anan munaza'a, ni in ja kai kaza, ni in ja kai kaza. In muna munaza'a tsakaninmu, sai Allah ya ce fatafshalu, za ku watse. Sai aka kawo mana fa'us sababiya, sababin munaza'an nan fatafshalu, za ku watse. In kun watse wa ta zahabari hukun, ƙarfin ku zai tafi, da ƙarfin dukiyarku, da ƙarfin yawanku, da ƙarfin kaza naku, da ƙarfin makamanku, da kowane ƙarfi da kuke da shi na intelligent ɗinku na waye, to wata zahabari hukun, ƙarfin ku zai tafi. Wani dunkulallen magani za mu sha mu warke? Sai Allah ya ce wasbiru, ku riƙa haƙuri da juna, ni in yi haƙuri da kai, kai ma kai haƙuri da ni, domin inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Kaga wannan kenan. Wata ayar kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mana wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi Ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Yanda misalin musulmi suke kamar misalin tsintsiya ne. Yanzu kaga duk faɗin masallacin nan, idan aka baka tsintsiya a ɗaure tana haɗe guri guda, aka ce ka share masallacin nan, in Allah ya so ya yarda duk faɗin cikin masallacin nan wuzin minti 30
Insha Allah.
ka gama share shi.
In Allah ya yarda.
To amma in aka raba tsintsiyar aka warware ta, aka baka zabori ɗaya, aka ce ka riƙe ka share masallacin, ya sharu?
Ba zai sharu ba.
Sai ka kai gobe baka gama sharewa ba.
Gaskiya.
Dan ƙwaya ɗaya ce.
Haka ne.
Dan a nuna mana fa'ida da mahimmancin haɗuwar kan al'ummar musulmi guri guda. Bari in yi wani abu da ake kira i'tirazi. Wato kana cikin wata magana ka bujuro da wata.
Haka.
Wani yana iya cewa to ai mun ji shugaban majalisar malamai da kake ma mataimaki Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir ya ce kaza, ya ce kaza.
Tambayan da dama zan yi kenan.
Kana ji?
Na'am.
To wannan a fahimta ta, ai kana nan yanzu ne nasiha.
Na'am. Haka.
To fushi ne ni a fahimta ta.
Haka.
Kamar Sheikh Sani Yahaya Jingir yana nuna bai ji daɗin yanda a da can baya bayan an haɗu kuma aka zo aka sake rabuwa ba ba dalili.
Haka. Haka.
A fahimta ta, shi yasa yi wannan fushin.
Haka. Haka.
To ko da yi wannan fushin, tunda akwai ayoyin Alƙur'ani a gabanmu, akwai hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gabanmu, wa'inda suke nuna wa sulhu khairun, sulhi alkhairi ne, ko kuma wa in da'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Haka. Na'am. Haka. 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 Na'am. Na'am. Na'am.
To haɗuwar kan al'ummar musulmi guri guda shi yafi zama alkhairi fiye da komai.
Na'am. Na'am.
Ko da mun ga laifinsu a baya, saboda mun haɗu kuma aka zo aka sake rabuwa, to duka dai shi mai karantarwa mai raino ne, mai jan hankali ne, sai mu yi haƙuri da juna domin haɗuwanmu guri guda ɗin, to akwai alkhairi fiye da kowa.
Na'am. Na'am. Haka. Na'am. Na'am.
Malam ya koka, ya ce ai a wancan a baya an fi cutar da ni fiye da komai.
Na'am. Allahu akbar.
Haka ne.
Allahu akbar.
Don akwai waɗanda suka yi min laƙabin kisan kai, akwai waɗanda suka yi min laƙubba daban-daban, ni mai kaza ne, ni mai kaza ne, wannan ni ba zai dame ni ba.
Allahu Haka yake a karɓar.
Yanzu misali in an zo ana ihu ɓarawo ga ɓarawo nan ku tare, idan kai ba ɓarawo ba ne ka ruga da gudu?
Na'am. Ina.
Sai ka ci gaba da tafiyar ka normal, ba ruwanka.
Haka yake, haka
Amma shi ɓarawon ruga zai da gudu.
Haka yake a karɓar.
To ko da mutum ya yi min wani maganganu daban, in dai ni na san ban cancanci abin ba, wallahi billahi ba zan tada hankali na ba.
Allahu akbar.
Kuma ai harka ce ta da'awa.
Haka.
Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin.
Haka ne.
Babu yanda za a yi ka ce za ka yi da'awa, ka ce za ka yi koyi da aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a ce an cutar da Annabi, kai ba za a cutar da kai ba.
Zai yiwu.
An ce wa Annabi mahaukaci, ni har yanzu ma ba a ce mun mahaukacin ba.
Haka ne. Akaramakallah.
An ce mai boka, ni har yanzu ba a ce mun bokan ba. An ce mai mawaƙi, ni har yanzu ba a ce mun mawaƙin ba. An ce mai mai sihiri, ni har yanzu ba a ce mun ba. To in za a yi shugaban halittar Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irin wa'innan laƙubba ɗin, aini da ba a gaya ma irin wa'innan ba, ai ni ne aula da in yi haƙuri tun daga shugaban halittar gaba ɗaya an gaya mai wannan. Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya zo yana ma Fir'auna wa'azi, waye wa ma rabbul alami, waye rabbul alamin ɗin da kace ya aiko ka?
Ya gaya mai waye Rabbul Alamin. Fir'auna ya duba, ya dubi magoya bayan shi, ya ce inna rasulakum allazi ursila ilaikum lamajnun. Lallai wannan manzon da aka aiko zuwa gare ku, kaga shi ya fidda kanshi, mahaukaci ne. Ka gane?
Haka ne.
Duk ya mai batanci. To a ƙarshe sai Fir'auna yana so, da yake shi Fir'auna very intelligent, yana so ya ɓata da'awar Annabi Musa alaihi salam. Sai ce alam nurabbika fina walida, ba nan muka rene ka a gidan nan ba kana tsintacce? Na ga wani malamin luga ya fassara kalmar walid da wanda aka tsinto. Ba nan muka rene ka ba, an tsinto ka a cikin akwati, muka rene ka ka girma a gidan nan, yanzu kai ne zaka zo kai mana wa'azi? Wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta minal kafirin. Ka zo kai mana duk abin da kai mana. Wato yana gayawa Annabi Musa ya kashe Bakibɗe. Kaga wannan hikima ce, yaya wanda ya kashe mutum zai zo ya ce shi annabi ne?
Na'am. Shuwa.
Yaya wanda aka tsinto zai ce shi annabi ne? Sai Annabi Musa alaihi salam ya ce wa tilka ni'matul lati tamunnu alayya an abatta bani Isra'ila. Waccan ni'imar da kake cewa ka rene ni a gidan nan, kayi mun kaza, kayi mun kaza, ai kai ma ka bautar da iyayena bani Isra'ila. Wancan kuma abin da kake cewa na aikata, abin da na aikata bayan mun rabu da ku, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya shiryar da ni, ya bani annabta.
Allahu akbar.
Kaga a nan gurin yana ƙoƙari ya ɓata annabtar Annabi Musa da wa'innan abubuwa guda biyu.
Haka ne. Haka ne.
Amma sai Annabi Musa alaihi salam ya mai raddi da abin da ya mai raddi.
Allah.
Wannan abin da nike nufi, haɗuwar kan al'ummar musulmi guri guda ya fi mahimmanci fiye da komai. Ina fata mun fahimci wannan. Ta Bismillah.
Haka ne. Malam, kwanan nan zan iya cewa jiya ko shekaran jiya, wanda abin ya karaɗe duniya yanzu haka, an gan ku gidan malam. Da yawa mutane sun kalli abin a fuska guda biyu, amma abin da ya fi rinjaye ana ganin mahimmancin ishin haɗuwa ne, kamar da shi malam yake kira, wanda har na ba da misali Sheikh Balalau ya ziyarce ka, gashi kai ma ka kai ziyara, kuma gashi ka mana bayani. To sai gashi an gan ku tare da malam, sai ake ganin to lallai fa lokaci yayi na haɗuwa kenan. To kuma wasu sai suka ce a'a, wani abin daidai daban. To malam, me zaka ce?
Wannan munasabar, wato cewa Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi bayan ya amsa gayyatar tafiya Iran, to wannan abun ya haifar da cece kuce, ya bar baya da ƙura. To kan wannan dalili Sheikh Sani Yahaya Jingir muna Abuja wajen buɗe masallacin Guzafe. Bayan ya sauko daga kan mumbari, sai ce mun kai Malam Yusuf ba ka zama da Dr. Ahmad ne ka riƙa yi mai magana akan wa'innan abubuwa? Na ce in Allah ya so ya yadda, na shirya in na koma Kaduna zan zauna da shi.
Allahu akbar.
Ya ce to na umarce ka, bayan zaman da za ka yi da shi a matsayinka na ɗan uwansa da kuke gida guda, to ni ma a matsayina na jagoranka na umarce ka ka je ka zauna da shi ku tattauna.
Siriki kuma. Allahu akbar.
To ikon Allah, ni na dawo da wannan, ashe shi ma Sheikh Abdullahi Balalau ya wakilto tawaga a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Yakub Musa, akwai Sheikh Muhammadu Kabiru Haruna Gombe, akwai Sheikh Dr.
Allahu akbar.
Ibrahim Jalo Jalingo, akwai Sheikh Abubakar Jibrin Farfaru Sokoto, akwai Imam Mustapha Sitti, akwai sauran 'yan uwa wanda suka taho, su ma wannan abun yana masu ƙaiƙai.
Allahu akbar.
Amma su ba sun zo ba ne da wata mummunan magana, kamar yadda ni ma Sheikh Sani Yahaya Jingir ya aike ni. Sai Allah ya nufa duk manufar tamu iri ɗaya ce.
Allahu akbar.
Me manufar? Ba wai zuwan Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi Iran shine laifi.
Na'am.
Domin kamar yadda na faɗi ɗazu, ni yanzu inda Iran za ta gayyace ni taro,
Haka.
duk da ina ƙarƙashin jagoranci, zan gaya wa Sheikh Sani Yahaya Jingir, in ce ga Iran ta gayyace ni taro,
Na'am. Na'am. Na'am.
In an ga maslaha in je in je, amma a haɗa ni da wakilai mu tafi tare.
Na'am. Allahu Na'am.
Ana ji?
Na'am.
Domin ba ni mantawa, a nan Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ya taɓa aiko mun gayyata cikin Ramadan.
Na'am. Na'am.
Yana so in je, wace ce ake kiranta, Husainiya, in ba da lakca.
Husainiya. Na'am.
To, ɗan saƙo ya kawo mun takarda a envelope.
Na'am.
Ne murna, na ji daɗi, na girmama wasiƙar a wancan lokacin.
Na'am.
Na ina jin yanzu abin ba zai kasa shekara 20 ba.
Haka.
Na ce to a gaya wa Sheikh Ibrahim El-Zakzaky na ga takardar gayyata.
Na'am.
Amma da yake ni shugaba ne na wata ƙungiya, ba zaman kaina nike ba, ya yi haƙuri zan zauna da shugabannin ƙungiyar.
Haka. Na'am.
Idan sun ba ni izini, sun goyi bayan in zo in ba da lakca a nan, zan zo in ba da.
Allah.
Ba ni da wani haufi. Amma in ba su goyi baya ba, to zan sanar da shi.
Na'am.
Saboda me na faɗi haka? Inda ni karan kaina ne, ni kaɗai, ba jagorancin kowa nike ba, zan tafi abuna in fawwala al'amari na zuwa ga Allah.
Haka. Haka.
Ina fata mun fahimci wannan.
Haka.
To a lokacin da aka nemi in je, da na faɗi ma sauran 'yan uwa, sai suka ce a'a, ba su goyi bayan in tafi ba.
Allah sarki.
Sai na kira su Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, na ce to kun ji mutanen da nake jagoranta sun nuna ba su goyi bayan in zo ba. Saboda haka ku yi haƙuri, duk da ni ina son haɗuwar kan al'ummar musulmi sosai.
Allah. Haka.
Ka fahimce ni?
Haka ne.
To a nan abin da cikin kalmomin da muka tattauna da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi, dukanmu mun yi ittifaki maganar wai wani ya ce yana tuhumar Sheikh Dr.
Na'am.
Ahmad Abubakar Gumi da maganar Shi'a, wannan bata.
Babu. Haka.
Mu mun san Dr. Ahmad baya Shi'a.
Haka. Insha Allah.
Mun gane wannan?
Haka ne.
Amma akwai abin da yake ɗan jan hankalin shi, son haɗuwar al'ummar musulmi guri guda.
Haka.
Wannan shi yake fisgar shi.
Haka.
Muka ce kuma daga yau idan har larura ta kama za ka tashi in an ma irin wannan gayyata, to tun da wannan kujera da kake a kanta, ba kai kake wakiltar kanka ba, kana wakiltar ahlus sunna ne na Najeriya ko na Afirka ma baki ɗaya.
Haka. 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 Haka.
Domin ba kai ake duba ba akan kujerar kai kaɗai, Sheikh Abubakar Gumi ake hangowa.
Haka. Haka.
To idan irin wannan gayyata ya same ka, to ka samu izalolin nan guda biyu,
Na'am. Allahu akbar.
ka sanar da su cewa to ga ƙasa kaza ta gayyace ni, kuma ina so ku zo mu tattauna mu ga yiwuwar tafiyar ko rashin tafiyar. In kuma ya halatta a tafi, to duk ɓangarorin su ba da wakilci a tafi tare da su, don su je su ga me ake so a yi.
Allahu akbar. Na'am.
Na ce to kaga in da an tafi da wakilcin ɓangarorin nan, to da aka dawo maimakon kai kai ta kare kanka, su ne za su ba da bayanin abin da aka yi.
Allahu akbar.
Na fata mun fahimci wannan.
Haka ne aka
Kuma ya amince da wannan.
Alhamdulillah.
Sannan muka gaya ma shi Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi maganar ya tsaya ya ta ƙoƙarin kare kanshi, ya bari.
Allahu
Ba haka Malam Abubakar Gumi ya yi ba.
Haka.
Sheikh Abubakar Mahmud Gumi idan Ramadana ta zo ya ɗan yi tsokana ɗaya ta kai jefa magana ɗaya, sai sauran su yi ta magana, su yi ta haushi, su yi ta surutu, su yi ta magana. Shi ba zai ƙara koma ma wannan magana ba har Ramadana ta wuce, sai ya ci gaba da karantar da al'umma.
Ci gaba da karatu.
Ka gane?
Na'am.
Kamar kare ne ya biyo ka yana so ya cije ka, kuma ga kwanan nama a kanka, sai ka ɗan ebo ɓangaren inda ƙashi yake, sai ka watsa mai. To in ya koma yana cin naman nan da ƙashi, kai kafin ya wayo kai kayi nisa.
To haka ake yi.
Akramakallah.
Mun gaya ma dokta duk wannan a zaman da muka yi da shi, kuma alhamdulillahi ya fahimta, kuma ya amince.
Alhamdulillahi. Na'am. Na'am.
Kuma kamar yadda ɗazu na faɗi, akwai wasu waɗanda suka raɗa ma kansu suna su ne malamai a Najeriya.
Na'am. A wannan gaban, akramakallah, ina da tambaya.
Na'am. Na'am.
Kun rayu da malam kuma an yi gwagwarmaya sosai. To, a yau ya kake kallon mu yanzu ɗalibai da muke tasowa in matsala ta taso irin wannan? A baya, a yanda kai bayani malam, kukan iya zama da malam ku tattauna ku ba shi shawara, ɗalibai da malaminsu. To yau kuma ɗalibai me yasa ba sa iya zama da malamansu in matsala ta taso ko kuma wani abu mai kama da haka?
Wato shine abin da na faɗi ɗazu.
Na'am.
Wato wata irin malintaka ce ake yi a yau mara kyau.
Na'am. Na'am.
Kowa ya riga ya naɗa kanshi shi ma babban malami ne, shi ma mai fatawa ne.
Na'am. Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
Sai ka ga yaro ƙarami kowa shek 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 shek. Da wanda ya dace a ce ma shek da wanda bai dace. Ai kaga kamata ya a ce akwai level, wancan a ce mai Ustaz, wancan a ce mai malam, wancan a ce mai shek.
Haka. Haka. Haka.
Yaro ƙarami yau sai a riƙa ce mai shek kuma yana amsawa. Ko maganar tawali'u ma na irin wannan babu. To wasu ne sun riga sun mai da kansu su ne manyan malamai. Yanzu inda za ka je ka ɗauki muƙaddama ta littafin Bulugul Maram, ina nufin Ibnu Hajar al-Asqalani, mai rubutun Ibnu Hajar wanda shi ya rubuta Bulugul Marami, bai rubuta Bulugul Marami ba sai da ya ma Imamul Bukhari sharhi, sannan ya zo ya rubuta Bulugul Marami.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
In ka je ka ɗauka za ka ji an ce ya karanta usulul fiqh gurin wane, ya karanta fiqh gurin wane, ya karanta hadisi gurin wane, ya karanci usulul hadisi gurin wane, ya karanta nahwu gurin wane, ya karanta kaza. Karatuttuka gurare daban-daban yayi.
Na'am.
Imamu Malik bai fara amsa fatawa ba har sai da malaman shi suka amince mai cewar ya halatta ya riƙa amsa fatawa. Ba ni manta muna Katsina muna karatu, su Sheikh Zarban da Sheikh Saleh da Sheikh Annami sun zo za su yi daura a Kano.
Na'am. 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 Na'am.
Sai muna Katsina, ba ni mantawa, Sheikh Yakub Musa ya jagorance mu muka je mu masu maraba a Kano.
Na'am.
Mun isa Kano bayan magariba, sai muka iske su daktoci, wato waɗanda yake matasan malamai, wasu doktorin suke yi, wanda su suka rako su Sheikh Zarban, su Sheikh Sale, su Sheikh Annami, su suka rako su. Sai Mana Yakub Musa sai ya ma ɗaya daga cikinsu fatawa. Sai duk gaba ɗayansu suka nuna ba ya halatta gare su su amsa wannan fatawa sai wa'incan manyan malamai nasu sun zo a yi masu wannan fatawa.
A wancan lokaci.
A wancan lokaci. Kuma su daktoci ne fa, daktoci ne a karatu. Amma duk da haka suna ganin ba su kai matsayin amsa fatawa ba sai dai wa'incan gwarazan malamai. To amma a yau kowane malami ma, kowane matashin malami ya ɗauki kanshi shi malami ne mai fatawa.
Haka.
To ta wannan dalili kowa yana so a san shi. Shi yasa kawai maimakon in ka ji Yusufu Sambo ya yi kuskure, maimakon ni da kai muna gari guda ka taso ka zo ka zauna da ni ka ce, malam, na ji ran nan ka ce kaza, ka ce kaza, me hujjarka ko da me ka dogara? In faɗi hujjata da dalili na. Sai a wayi gari sai ka je ka shiga midiya sai ka fantsama wannan magana, wadda yanzu in ka faɗi magana a social media a America za a gani, a India za a gani, a gu kaza za a gani, ko ina a duniya. To wannan nasiha ce? Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. A kan wannan tambayar da kai, nike kira ga matasan malamai, idan muna so mu tabbatar da abubuwan da muke kira a kai na bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to.
To mu daina challenging ɗin junanmu a kafafen yaɗa labarai. Idan wani malami ya ji wani malami ya kuskure, ya taso ya zo ya same shi. Yanzu in ka duba, malamai nawa ne suka taso suka zo su zauna da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi akan wannan munasaba? Mutum yana gari kaza sai ya jeho mai magana, mutum yana gari kaza sai ya jeho mai wannan magana. Saboda haka wannan hanyar ba ita magabata suka bi ba. Akwai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana karantar da mu littattafan fiqh bayan ƙarfe 4. Malam Zakariya Yawale yana karantar da mu littattafan fiqh shi ma da hadisai. In aka yi sallah a zuhur a nan gidan malam, ni da nike nan Rigacikun, nukan tafi 12. Idan na je gidan malam, Malam Yawale, Malam Zakariya Yawale zai karantar da mu littattafai. To in ya karantar da mu littattafai, zai hau keken shi ya tafi gida. Ba zan dawo nan ba sai in zauna nan a masallacin gidan malam ina nazarin abin da na karanta har ƙarfe 4 ta yi. In malam ya yi mana sallar la'asar kuma, sai kuma ya zo yana karantar da mu littattafan fiƙihu. To wata rana Sheikh Abubakar Gumi yana karantar da rabon gado, sai ya kawo waccan aya, yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhal unsayin, yana tafsilinta, wane yana da ɗaya bisa kaza, wane yana da ɗaya bisa shida, wane yana da, in mace ce tana da kaza bisa kaza. Bayan yana wannan bayanin, ga abin ya faɗi a baki daidai, amma wajen fidda lissafin sai ya yi kuskure. Sheikh Lawal Abubakar yana gefe, ya ga a rubutu malam bai rubuta daidai ba, amma a baki malam ya faɗi daidai. Sai Sheikh Lawal Abubakar ya ce, na'am, wato kenan idan akwai 'ya'ya maza, wato ita mace ta koma kan ɗaya bisa kaza kenan. Malam Abubakar Gumi ce eh. Ya sake yana yi yana nuna gurin, bai ce wa Malam Abubakar Gumi ka yi kuskure ba. Sai da ya dingi maimaita har malam ya gane rubutun da ya ne kuskure, sannan malam ya sa hannu ya share ya rubuta daidai.
Allahu akbar.
Yau haka muke ma junanmu. Yanzu wani malami da na ji ya fito a midiya yana cewa wai shi wannan wane ai da ƙiƙi ne, ajinmu ɗaya da shi, ba wane ba, an ta yi mai repeating. To yaushe za ka zo mutum ya zama dattijo, yana da ‘ya'ya, yana da jikoki, yana da almajirai, yana limancin sallar juma'a, ka fito kana ce mai wai shi wawa ne? Ina maganar ilimi ana? Kuma wannan zage-zagen ba wai ya mu ya mu ba, a'a, umarni ne ma Allah ya bamu, ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adawan bighairi ilmin kazalika zayyana likulli ummatin amalahum. Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, kada ku riƙa zagin waɗanda suke kiran wani Allah ba Allah ba, kada ku zage su. In kuna zagin su, fa yasubbullaha adawan bighairi ilmi, sai su kuma su zagi Allah bisa ƙiyayya da rashin ilimi. Sai Allah ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahu, haka muka ƙawata mu kowace al'umma irin aikinta. Saboda haka wannan zage-zage da kace na ce da abubuwan da malamai ke yi ma junansu na raddi da cin mutunci, wannan ba karantarwa ba ne. Allah ya sauka.
Amin. To, alhamdulillah, al'umma nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da Malam Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigacikun. Malam ya nuna lallai har yanzu yana kan bakan shi na ƙoƙarin kiran al'umma, musamman ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ta haɗu. Kuma malam ya yi bayani sosai, kuma ya janyo hankali akan mu matasa masu neman ilimi mu yi ƙoƙarin kusantan malamai, kuma wurin gyara mu dinga kusantan malamai don lurar da su, ba mu koma wurin ɗalibai muna gaya muna bayyana aibobin malamanmu ba. Allah shi da mu.
Amin.